A daidai wannan lokaci za mu kawo muku martanin da hukumomin Najeriya suka yi kan bidiyon sojan nan da ya ɓulla, wanda aka hango shi yana zargin shugabannin ƙasar da ma hukumomin tsaro da cin gajiyar matsalar tsaron da ƙasar ke fuskanta. Wanda kuma dai idan ba ku manta ba, kun ji yadda ya bayyana cewar a fa daina ganin laifin ƙananan sojojin Najeriya, domin kuwa su da doka suke aiki, wato suna jiran lalle sai an ba su umarni. Har ma ya jaddada cewar da shugabannin nasu za su ba su umarni su shiga dajin su yaƙi waɗannan 'yan ta'adda, to da cikin sati 2 sai sun gama da su, har ma ya rantse da Allah. To sai dai tuni ɗaya daga cikin mai magana da yawun sojin Najeriya ya shaidawa BBC cewa suna tantamar ko sojan na gaskiya ne ko kuma ba na gaskiya ba ne, amma dai ya tabbatar da cewa suna nan suna bincikawa. Tun bayan fara yaƙin Boko Haram a jihohin arewa maso gabashin ƙasar, aka fara samun wasu sojoji na fitowa kafofin yaɗa labarai suna ƙorafi kan rashin kulawa da su a fagen yaƙi. Wanda kuma kalaman nasa ya yi daidai da irin zarge-zargen da wani ɓangare na al'umma ke yi kan cewa akwai sakaci a wani ɓangare, shi yasa aka kasa kawar da matsalar tsaron da ke addabar ƙasar. Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa ta tashar ta GTR Hausa, wanda a daidai wannan lokaci za mu kawo muku martanin da hukumomin Najeriya suka yi kan bidiyon sojan nan da ya ɓulla, wanda aka hango shi yana zargin shugabannin ƙasar da ma hukumomin tsaro da cin gajiyar matsalar tsaron da ƙasar ke fuskanta. Wanda kuma dai idan ba ku manta ba, kun ji yadda ya bayyana cewar a fa daina ganin laifin ƙananan sojojin Najeriya, domin kuwa su da doka suke aiki, wato suna jiran lalle sai an ba su umarni. Har ma ya jaddada cewar da shugabannin nasu za su ba su umarni su shiga dajin su yaƙi waɗannan 'yan ta'adda, to da cikin sati 2 sai sun gama da su, har ma ya rantse da Allah. To sai dai tuni ɗaya daga cikin mai magana da yawun sojin Najeriya ya shaidawa BBC cewa suna tantamar ko sojan na gaskiya ne ko kuma ba na gaskiya ba ne, amma dai ya tabbatar da cewa suna nan suna bincikawa. Kafin ɓullar ƙungiyar Boko Haram a shekarar 2009, da wuya ka ji koke-koken ƙarancin walwala ko kayan aiki daga sojojin Najeriya. Yanzu kuma lamarin na ƙara ta'azzara saboda matsalar 'yan fashin daji wadda ta ƙi ci ta ƙi cinyewa. Tun bayan fara yaƙin Boko Haram a jihohin arewa maso gabashin ƙasar, aka fara samun wasu sojoji na fitowa kafofin yaɗa labarai suna ƙorafi kan rashin kulawa da su a fagen yaƙi. A baya dai da dama daga cikin masu ƙorafin suna yi ne a ɓoye, daga baya kuma wasu suka koma yi a shafukan sada zumunta. Duk da cewa hukumomi a Najeriya na bayyana cewa sojojin ƙasar na samun nasara a yaƙin da suke da masu iƙirarin jihadi kamar Boko Haram, ISWAP, 'yan fashin daji da suka addabi jihohin arewa maso yamma na ci gaba da kashewa da kuma sace mutane kusan a kowace rana. To sai dai shi wannan soja na baya-bayan nan, abin da ya bambanta ƙorafin nasa da na 'yan uwansa na baya shine yadda ya ɗora wa shugabannin nasu laifi kacokan da kuma gwamnati na gazawa wajen kawo ƙarshen 'yan bindigar, amma kuma ya kauce wa magana kan walwala ko rashin kayan aikin da aka saba ji daga bakin sojan. Wanda kuma kalaman nasa ya yi daidai da irin zarge-zargen da wani ɓangare na al'umma ke yi kan cewa akwai sakaci a wani ɓangare, shi yasa aka kasa kawar da matsalar tsaron da ke addabar ƙasar. Wanda kuma ɗaya daga cikin abubuwan da suka fi ɗaurewa 'yan Najeriya kai shine yadda aka ga wasu masu bayyana kansu a matsayin 'yan fashin daji riƙe da bindiga kai tsaye a shafukan sada zumunta suna alfahari. Hakan ta sa suka yi zargin jami'an tsaro na sane suke ƙin ɗaukar mataki a kansu, duk da cewa gwamnati da jami'an tsaron kan ce suna bakin ƙoƙarinsu. A farkon shekarar nan ma dai an ga wani soja ɗauke da jakarsa a wani wuri da aka yi iƙirarin cewa jihar Borno ne, yana kokawa kan yadda ya kasa biyan kuɗin mota zuwa gida bayan shafe shekara yana fagen yaƙi da Boko Haram. Har ma ya ce ya je tasha, kuɗin mota aka ce masa naira 35,000 ne, wanda kuma da ya lissafa zuwa da dawowa sai ya ga sun kama naira 70,000, inda shi kuma ya ce kuɗin albashinsa naira 50,000 ne. Shi yasa ya ce tilas ya koma daji domin kuwa ba shi da wani zaɓi, kamar yadda aka ji shi yana faɗa a wani bidiyo a wancan lokaci. Bugu da ƙari, ana iya tuna bidiyon Birgediya Janar Olusegun Adeniyi, kwamandan rundunar Operation Lafiya Dole mai yaƙi da Boko Haram, inda aka gan shi kewaye da sojoji yana ƙorafin rashin kayan aiki a wurin da suka fafata da masu tayar da ƙayar baya, wanda kuma shi wannan hafsa ne kuma kwamanda da ke fagen daga. Cikin.
Cikin bidiyon da aka wallafa a watan Maris na shekarar 2020, an ji janar ɗin na cewa, "Yallaɓai, kamar yadda kake gani dakarunmu sun ji raunuka amma ban fasa yaƙar 'yan ta'adda ba. Sun kawo mana hari da motoci masu ɗauke da bindiga kusan 15 daga kowane ɓangare. Saboda haka lissafin da aka yi na yanayin wurin nan ba daidai ba ne, ka ga yadda tayoyin motarmu suka fashe saboda harsasai, mun sauya tayoyi da yawa, ga dakaru suna ƙoƙarin su amma babu kayan aiki." To ko me yasa ƙananan sojoji ke aikata hakan? Manjo Janar Shu'aibu Garba mai ritaya na ganin ɗaya daga cikin dalilan da ke sa ƙananan jami'an tsaron su yi irin wannan ƙorafi a bainar jama'a shine rashin kyautatawar shugabanni. Amma kuma akasarin irin waɗannan ƙorafe-ƙorafe a shafukan sada zumunta ba su fiya wani tasiri ba har sai dai fa idan ƙorafe-ƙorafen sun yi yawa, in ji Manjo Janar Bashir mai ritaya. Shi ma Birgediya Janar Sani Usman Kuka Sheka mai ritaya, wanda tsohon kakakin rundunar sojin Najeriya ne, ina ganin ɗayan abubuwa biyu ne ke jawo ƙananan sojoji yin hakan. Na sani akwai tsarin kai koke lokacin da nake aiki. Babban hafsan soja kan zauna da dakaru tun daga kan masu anini har zuwa kan wanda ba shi da anini ko ɗaya domin ya ji ko akwai wani ƙorafi, kamar yadda shaidawa BBC. To ko mai dokar soja ta ce game da hakan? Janar Kuka Sheka ya ce kamar sauran rundunonin soja na sassan duniya, ita ma Najeriya na da dokokin amfani da shafukan sada zumunta. Sharaɗi ne cewa kada sojan da ke aiki ya saka hotonsa sanye da kaki a shafukan sada zumunta, ji tsohon janar ɗin. An san rundunonin soja a faɗin duniya da dokoki da kuma tsari. Sai dai Manjo Galma ya ce babu wata doka mai tsauri ko kuma sabuwa game da ƙorafin yaɗa labarai a aikin soja. To Allah ya kyauta. Bashir Ahmad Gasau ɗauke da wannan rahoto.